Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Cikin tsananin damuwa na fice kai tsaye shagon Dauda da ke kallon ƙofar gidanmu na nufa. Ina zuwa na samu da mutane, na nemi kan dogon bencin da ke ajiye a gefe na zauna tare da rabka uban takumi. Leƙowa Dauda ya cikin solaya ya ce, "'Yar Abba, me yake so? Na san dai ba kya wuce kayan kwalliya." Kasancewar yana sai da kayan kwalliya. Ni kuwa na fara nisa a tunani saboda a halin yanzu Abbana kawai nake tunani tunda na ga dare ya yi, ganin ban ce komai ba. Cikin ɗaga murya Dauda ya ce, "'Yar Abba." Da sauri na ɗago jajayen idanuwana na kalle shi, kana na ce, "Na'am." Akwai damuwa ne na ganki haka, 'yar Abba? Na ce, "Ɗazu na fita na bar Abbana a gida, na dawo kuma na samu baya nan." Na ƙara shi magana ina share hawayen da ke sintiri a fuskata tashi ɗaya. Gani ne Dauda ya fito ya zauna can nesa da ni, sai na ji ya ce, "Haba 'yar Abba, ai da kin kira shi a waya, da kin ji inda ya je. Ni dai burina kawai na ji inda abbanmu yake, saboda kwata-kwata hankalina ba a kwance yake ba." Dauda ya ce, "Ai wani Alhaji ne yake taimaka marasa lafiya, shine abban naki suka tafi shi da Malam Ahmad, saboda akwai babban asibiti a cikin gidan. Bayan haka ma ina tunanin ya ba wa abbanki gida a cikin gidan nasa, kin san gidan kamar gari guda yake." Tunda Dauda ya fara magana nake jin zuciyata na zafi, duk da na san taimakawa Abba za a yi, to ni me yake nufi da ni? In zauna a gida ni ɗaya ko kuma kawai ya daina sona ne? Bayan kafin in tafi sai da na ce masa na amince zan je aikatau ɗin. Maganar Dauda ce ta dawo da ni daga tunanin da na fara tafiya. Na miƙe jiki a sanye na ce, "To na gode, bari na koma gida." Tsabar baƙin ciki ne ya hana ni kiran Abba a waya. Na ce a kira min shi. Na koma gida kawai na ci kuka na gode wa Allah, haka na kwanta bacci. Bacci ban ci komai ba. Kiran sallah asuba tare da ruwan da na ji an fara yi ne ya tashe ni saboda tashi ɗaya gari ya ɗau sanyi. Abin rufa na ɗauka tare da fitila, na je na yi alwala na dawo na kabbar sallah. Ina idarwa na yi addu'o'i na ninke sallaya tare da komawa na kwanta don ji nake kamar bani da lafiya. Ba ni na tashi ba sai da gari ya haske sosai na miƙe ina salati. Na ɗauko dankali na da na kasa ci tsabar baƙin ciki ba tare da na yi masa komai ba. Na juye a kwano na sa miyar. Allah ya taimaka ba ta yi tsami ba na fara ci. Ina gamawa na ɗauraye kwanukan na je na hura wutar ruwan wanka. Wutar na kamawa na ɗora ruwan a cikin ikon Allah ya yi zafi. Na juye, na je na yi wanka, ina fitowa na wuce ɗaki da gudu saboda sanyi ake. Duk da ɓacin ran da nake ciki bai hana ni yin kwalliya ba, duk da yau ba wata kwalliya ne ba. Bayan mai da na shafa sai hoda da tozali da na sanya a idona. Na nufi wajen kayana na ciro doguwar riga ta atamfa mai ratsin bulu da fari, tana ɗauke da manyan flowers. An bi kowane wajen ado da stone fari sai ƙyalli take. Kasancewa ta mai jiki amma ba can ba, da tsayi daidai misali, ya sa rigar ta yi min ɗas, dama ɗinkin an gwada ni. Bayan na gama shirina ne na nemi waje na zauna na fara tuno maganar Dauda mai shago da ya ce min wai Abbana yana gidan wani Alhaji kuma zai taimaka mashi. Shin Abba ya san Alhajin ne ko kuma ciwon ƙafar ne ya ishe shi? Ni kaɗai nake ta sumbatu na haɗe da fashewa da matsanancin kuka. Sallamar Malam Ahmad ne ya sanya ni miƙewa ina share hawayen fuskata da hannu ba don zan yi tunanin hodar da na shafe ta goge ba saboda ina cikin damuwa ne na amsa sallama. Na amsa masa fuska a tamke. A iya tunanina shi ne ya yi wa Abbana hanya tun daga shi ya dawo amma Abbana yana can. Har cikin gidan ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana mai kallo na haɗi da cewa, "Ilham, abbanki ne ya aiko ni. Ya ce wai ki shirya za a zo ɗaukar ki da misalin ƙarfe 1 na rana." Kallonsa kawai nake saboda tsanarsa da nake ji ya sa magana ma kasa yi masa nai tun da haka ya zaɓarwa Abbana, duk da na san Abba ba yaro ba ne. Cikin takaici na buɗe baki kamar mai koyon magana na ce to, na koma ɗaki shi ma ya fita. Ina nan zaune a ɗaki ne ina saƙa ina warwarewa har lokaci ya tafi. Na kasa gane inda Abba ya dosa. Yana nufin za mu bar gidan nan ne ko kuma mu koma gidan wani? Wannan ai ƙasƙanci ne.
Na faɗa ina mai jin ciwon tafiyar da Abba na yi. Kiran sallar ƙarfe 1 da na ji an yi ne ya sa gabana tsananta faɗuwa. Na miƙe ina ambaton sunan Allah. Ga shi kaf garin nan babu danginmu sai ‘yan uwa da abokan arziki. To gurin wa za ni? Wa zai taimaka min? Da wannan tunanin na je na ɗauro alwala na dawo na kabbarar sallah. Ina idarwa na dinga kwararo addu'a a kan idan tafiyar nan tawa ba alkhairi ba ce, Allah ya wargaza ta. Hon ɗin mota da na ji a ƙofar gidanmu ne ya sa gabana tsananta faɗuwa. Na miƙe kamar mara gaskiya, ina ta zancen zuci. Sallama na ji an rangaɗo ba tare da na san mai yin sallamar ba. Na amsa. Na yafo ƙaramin mayafina na fito domin in ga mai sallamar. Ina fitowa na ga wani matashi hannunsa riƙe da makullin mota yana kallo na, ni ma kallonsa nake. Daga ƙarshe na ce, kana son wani abu ne? Direban ya ce dama an ce in zo mu tafi ne. Na ja tsaki a hasale na ce in jiwa, ni fa babu inda za ni. Ka je ka ce wa Abba ni babu inda za ni. Kar ma ka kuma dawowa, idan ka sake dawowa wallahi sai na maka ihu na ce kwarto ne kai. Da jin haka direba ya haɗe hannayensa biyu alamun ban haƙuri ya ce, na ji, ba zan kuma dawowa ba. Amma ki zo mu tafi, jikin mahaifinki ya tsananta. Abinka da ɗa da uba na sauri na shiga ɗakina ina kuka na ɗauko wata ‘yar ƙaramar jakata wacce ke ɗauke da kaya kala huɗu. Sai hijabi biyu da niƙab da safa na fito ina cewa mu je, muryata har rawa take. Bayan direban ya shiga ni ma na shiga gidan gaba muka shilla titi. Cikin hukuncin Ubangiji muka iso unguwar Sharaɗa. A bakin wani tangamimen gida na ga direban ya tsaya yana danna hon alamun a buɗe masa. Ni kuwa sai ƙarewa tsarin gidan kallo nake, har ga Allah gidan nan ya haɗu sai ka ce ba a talauci a duniya. Na tambayi kaina ina daɗa ƙarewa gidan kallo kamar 'yar ƙauye. Tafiyar da motar da na ji tana yi ne ya sa ni mayar da hankalina inda muka dosa. Muna shiga sai da na raina kaina saboda iya haɗuwa gidan ya haɗu, ga shi ƙato, ga fulawoyi masu kyau, ga gurare daban-daban kama daga wajen wanka har da wajen lilo. Can gefe kuma wata haɗaɗɗiyar kujera ce mai masifar kyau. Bayan direba ya yi fakin ne ya yi min izini da in fito. Na fito da 'yar jakata wacce na ɗora a kan cinyata tun shigowa ta motar. Biyo ni mu je ciki. To, na ce masa ina bin duk inda na ga ya yi. Wata hanya muka bi wacce ta sada mu da haɗaɗɗen falon gidan. Nan fa na ci gaba da bawa idona abincinsa ta fannin kallon kujerun da ke zagaye a falon. Daga ganin tsarin gidan za ka tabbatar da Naira ta yi kuka balle ka shigo ciki. Ki zauna, direban ya ce min, na zauna kamar yadda ya faɗa. Gani na ya tafi ya bar ni. Ba ka jin ƙarar komai sai na AC da TV. A halin yanzu kallon TV baya gabana saboda burina kawai in ji inda Abbana yake. Na jima a zaune kafin wata farar mata mai jiki aƙalla za ta yi shekaru 50 ta fito. Fara ce tas fuskar nan ta ta sha fashin goshi. Hannunta kuwa ya ji zobuna na gwalagwalai. Cikin fara'a ta ƙaraso ta zauna kujerar da ke kallon tawa kafin ta ce, ashe har kun iso, to waye ya faɗa mata? Katse tunanin nawa ne da cewa, eh, ina yini Hajiya? Ta ce lafiya lau, ya karatu da ƙoƙari? Na amsa da lafiya lau ina mai sunkuyar da kaina ƙasa. Miƙewa na ga Hajiyar ta yi ta je gaban wani ƙaton firij mai rijiya ta ɗauko min ruwan gora. Ta buɗe wani botiki ta ɗebo min cincin da ta ajiye min a gaban wani tebur da ke gabana. Har yanzu ba ta zauna ba, na ga ta wuce ciki. Ba ta jima ba sai gashi ta fito hannunta riƙe da plate na abinci mai ɗauke da shinkafa da miya da vegetable ta ajiye min a gabana. Ki ci ‘yata, na san ba lallai kin ci abinci ba. To kawai na ce na fara cakular abincin kamar wacce take koyo. Ban wani ci da yawa ba na ajiye cokalin na sha ruwan. Ina jira in ji musabbabin kawo ni gidan nan, amma har yanzu ban ji ta ce komai ba. Sai da muka ɗau tsawon lokuta a zaune kafin na ji ta ce ke ce Ilham ko? Na amsa da eh Hajiya, ni ce. Good. Babanki ta ce ya yi kyau. Babanki ya sa a taho da ke a bisa yardarsa a kan cewar za ki fara aiki a gidan nan da kuɗin da za a biya ki a kai shi a yi masa magani. Gabana na tsananta faɗuwa, idona ya kaɗa ya yi jajir, na ce eh, na sani, ina abban nawa? Hajiyar ta ce yana asibiti ana yi masa aikin ƙafar. Wato har abu ya kai kansa ba tare da ya ƙara shawarta ta ba akan ko na amince da aikin nan ko ban amince ba.
Lallai Abba, na faɗa ina ce mata to Hajiya. Zan iya ganin sa? Ta ce eh, za ki iya ganin sa, sai dai ba a gidan nan yake ba, yana asibitin Murtala. A razana na dafe ƙirji tare da cewa asibitin Murtala kuma, ashe abin ya yi yawa, ni da aka ce yana asibitin gidan nan. Na faɗa ina share hawayen da suke ambaliya a fuskata. Hajiyar ta ɗaga waya ta danna lambar direba. Bai jima ba ya zo ya durƙusa a gabanta cikin ba da umarni Hajiya ta ce, ka kai Ilham asibitin da aka kwantar da babanta. Direba ya ce an gama Hajiya, ta so mu je. Na miƙe jiki a sanyaye, dole na bar kayan a nan, na wuce muka shiga mota muka lula asibiti. Muna isa direba ya fakin tare da cewa ki sauri, lokacin ziyara ya kusa ƙarewa. Na yi azamar fitowa yana gaba ina bin sa a baya har muka isa wani ɗaki mai lamba 5. Muna shiga na hango Abbana a kwance an naɗe ƙafarsa da bandeji. Iya yau kawai ya rame sosai. Ni kam na rasa ganewa shin ciwon ne ya tashi ko kuma shi ne ya kawo kansa. Har yanzu ban san mai bani amsa ba. Tarin da na ji yana yi ne ya sa ni ƙarasawa kusa da shi ina cewa Abba sannu ya jiki? Cikin murya irin ta marasa lafiya Abba ya ce min jiki da sauƙi, na warke. Yau aka yi aiki, zuwa jibi idan sun ga jikin ya warke sun ce za su sallame mu. Na ce to alhamdulillah. Abba yanzu gidan aikin kenan zan koma? Abba ya ce min eh mana, ai sai kin yi na wata 7. Na zaro ido saboda karin tayarwa da Abbana hankali ya sa ni ɓoye damuwata na ce masa kar ka damu Abba, lafiyarka ta fiye min komai a duniya. Farin cikinka shi ne nawa, samun lafiyarka ita ce farin cikina. Abba ya shafi kaina yana sanya min albarka. Shigowar likitan da ke duba shi ne ya sa na koma kan kujera. Sai yanzu direba ya ce Baba ya jikin dai? Abba ya amsa fuska a sake, na samu sauƙi alhamdulillah. Direba ya ce za mu wuce to. Babu inda na iya haka muka dawo gidan Hajiyar. Wannan karon na same ta ita da wani saurayi wanda nake tunanin kamar na san fuskarsa. Nazari na shiga yi tare da tunanin a ina na taɓa ganinsa. Kyakkyawan saurayi ne dogo fari tas ɗan shekara 32, fuskarsa masha Allah. A taƙaice dai shi ɗin ba mummuna ba ne. Kansa na kan cinyar Hajiya yayin da gangan jikinsa ke kan kujera tirisita. Da sallama na ƙarasa kafin na ce Hajiya mun dawo. Hajiyar na faɗaɗa fara'arta ta ce, ‘yata zo ki zauna. Ta nuna min kujera mai zaman mutum ɗaya. Yaron nata da na ji ta kira da my son, na ji ya ce, Momi wannan kuma wace ce? Hajiyar ta shafi kwantaccen gashin kansa kafin ta ce, ka mance maganar da aka yi da daɗin ka jiya a kan 'yar aiki da kuma rashin lafiyar mahaifiyarta? Gani ne ya taɓa baki haɗi da galla min harara, ni kuma sunan da ta kira ni da shi ne ya yi mugun ɓata min rai, wai 'yar aiki. Oh momi, yanzu ta je ta gyara min fat ɗina. Ibrahim na nan zuwa anjima. Waro ido ne saboda a halin yanzu na gano shi sarai ga kuma yanayin maganarsa kamar ta mace. Wato shi ne ko? Lallai zan gasa masa aya a hannu, na faɗa ina kawar da kaina daga kallon shi. Na san shi kan bai gane ni ba, amma ni na gane shi saboda wannan ƙaton gilashin da na sa wanda ya mamaye ilahirin fuskata. Jira kawai nake in ji Hajiyar ta ce tashi ki tafi, amma shiru ina zaune kamar gunki. Ganin Hajiyar bata sake waiwaya ta ba ya sa ni kallon TV ba don ina fahimtar abin da ake yi ba. Kawai dai mutanen da ke drama nake kallo a tashar Arewa 24. Bayan wasu sa'o'i, na jiyo murya Hajiya na cewa ke Ilham je ki gyara fat ɗin ɗana, an jima yana da baƙo. Na amsa da to, dama burina in bar wajen, na gaji da zama a wajensu. Ina ne fat ɗin? My son ta ce my son, waya je ka nuna mata, yau ta zo fa. Fuska ya matsa haɗi da kallon ƙyama da wulaƙanci. Bai so ce min komai ba ya fita a ƙofar shigowa falon. Hajiya ta ce ni ma na bi shi. Mun ɗan yi tafiya sannan na ga mun iso wata ƙofa mai ɗauke da madubi. Yana zuwa ya danna wani abu a jikin bango na ga ƙofar ta buɗe. Ya shiga ni ma na shiga. Irin haɗuwar falon Hajiya kusan iri ɗaya ne da nashi. Amma a nashi falon akwai wani tangamemen firem mai ɗauke da hotonsa wanda ya bayyanar da kyawun fuskarsa. Ga shi gwanin ban sha'awa, murmushi yake. Ni kuwa na ce duk wannan cin maganin da yake dama yana dariya. Jina ya ce in kin gama nuna ƙauyancin naki ki zo ki wanke min toilet ki gyara min ko'ina, na baki minti 30. Rai a ɓace na kalle shi sai kuma na sunkuyar da kai, ba na son in nuna raina ya ɓaci.
Ya samu damar tura min haushi. Ba tare da ya nuna min toilet ɗin ba ya fice yana waƙa ƙasa-ƙasa. Zubewa ne akan kujera tare da zuba tagumi. Na ce shi kenan. Na kaskantar da kaina na shiga uku. Ko ma zagi na mutanen gidan nan suka yi, hakan zan daure. Allah ya wadata mu. Cikin azama na miƙe na buɗe wata ƙofa wacce nake da tabbacin nan ne bedroom ɗinsa, saboda gado da na gani da madubi da durowa. Gadon na fara gyarawa kafin na ce na wanke toilet, na ma rasa ya zan yi in tsara abin da zan fara. Duk abin da ya zo min shi nake yi. Tashi ɗaya na gama gyara komai cikin hanzari, na kunna burner na sa turaren wuta. Ƙamshi ya game ɗakunan duka.